An ƙaddamar da ba da takardun shaidar kama aiki ga sabbin ma'aikatan kamfanin MD Kurfi. Kamar yadda ya yi alkawali na samar da ayyukan yi ga matasa, shugaban kamfanin MD Kurfi, Honorable Ɗanlami Kurfi, ya ƙaddamar da bayar da takardun shaidar kama aiki ga matasa guda 96. An ƙaddamar da bayar da takardun shaidar a ofishin samar da wutar lantarki na KEDCO da ke unguwar Sabon Layi a cikin birnin Katsina. Da yake gabatar da jawabin sa lokacin bikin ƙaddamar da takardun shaidar kama aikin, shugaban kamfanin samar da hasken wutar lantarkin mai kula da ofishin na Sabon Layi, Alhaji Ashir Maman, ya bayyana godiyarsu ga Allah tare da jan hankalin ma'aikatan da su zage dantse wajen gudanar da ayyukansu.
Mun faɗa muku cewa dama muna da niyyar mu ɗauki mutane matasa 86 wanda za mu fara aiki da su a ƙarƙashin wannan kamfani na Honorable DM Kurfi. So yau alkawarin ya cika. Muna nan ne yanzu mun tara ku inda za mu ba kowane daga cikinsu har da ƙari ma, don yanzu muna jin muna da offer kamar 89 wanda za mu bayar. Sannan sai a jira mana second phase ɗin wanda muka yi alkawari cewa idan aka fara muka ga abin da yake ciki, MD ya yi alkawarin cewa zai ƙara ɗaukar matasa 150. Saboda haka yanzu abin da muke so, wanda ya karɓi tasa so ya je ya jajirce, daga Monday aiki ya fara.
Shi ma nashi jawabin, shugaban kamfanin na MD Kurfi, Honorable Ɗanlami Kurfi, wanda ya samu wakilcin Nura Muhammad Kurfi, ya ce sun cika alkawalin da suka ɗauka, duba da yadda suke ganin makomar matasa don ci gaba, musamman wajen samar musu da ayyukan yi.
Hakika Honorable Ɗanlami Muhammad Kurfi mutumin kirki ne, jajirtacce ne wanda baya son ya ga matasan jihar Katsina suna zaman banza haka nan zanne ba su da abin yi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya yi ƙoƙari na ganin ya anshi wannan kamfani domin ya taimaki al'ummar jihar Katsina da matasan jihar Katsina baki ɗaya. Da wannan nake ba gwamnatin jihar Katsina shawara, ba dukkanin mutane ba ne ake samu jajirtacci manya a jiha wa'anda suke tashi tsaye, wanda za su haɗa hannu da kafaɗa wurin taimaka ma ita gwamnatin jihar, saboda zaman matasa a jiha ba su da abin yi wani challenging ne.
Ya ƙara da cewa wannan shine karo na farko, kuma insha Allah ba da jima ba za su sake kaddamar da sake shirin ɗaukar wasu ƙarin ma'aikatan wanda akalla yawan su zai kai mutum 150. Su ma waɗanda suka amfana da aikin, wanda dukkan su matasa ne maza da mata, sun bayyana godiyarsu ga Allah da shi shugaban kamfanin akan wannan yunkuri.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya ba mu ikon samun wannan aiki a wannan ma'aikata. Muna godiya ga Allah ko muna godiya ga shugaban wannan kamfani, Alhaji Ɗanlami Muhammad Kurfi. Allah ya ba mu ikon yin aikin nan tsakani ga Allah. Mun gode sosai da ya taimaka ma al'umma da al'ummar Kurfi baki ɗaya da dai ma 'yan Katsina da matasa da mu da muka gama karatu. Allah ya ba mu ikon yin aikin nan lafiya. Mun gode sosai.
Sunana Abdulaziz Sahalu, an ɗauke ni sales rep supervisor. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mamu wannan rana. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, kuma muna godiya ga shi MD Alhaji Muhammad Ɗanlami Kurfi da ya taimake mu, ya yi sila ta hanyar da matasanmu suka samu abin yi. Godiya marar adadi gare shi, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mashi basira da ƙwarin gwiwa na yadda zai haɓaka kamfanin nan ya kuma sake taimaka ma matasa su samu abin yi. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga Allah. Sannan kuma ina so in jawo hankalin jama'a wanda suka samu wannan dama da kowa ke neman ta, amma Allah ya ba mu. Ina jawo hankalinsu cewa su mai da hankali, su sa himma, su sa ƙwazo, su bi a hankali, su yi abin da aka ba su umarnin su yi. Ma'ana harkar nan ta sai da wannan lantarki da za mu shiga yanzu, mutane su yi ƙoƙari su yi abin da aka sa su yi. Ka ba da bill, ka tabbatar ka anshi kuɗin da aka ba aka rubuta hannun customer.